Wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali kafin a haifi Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya rayu ya tafi. Shi Ibn Rajab al-Hanbali. Imamu Shafi'i da sauran malamai za mu kawo wanda kai ka san Imamu Shafi'i da Ibn Taymiyyah tsakanin su shekaru ɗaruruwa. Ibn Rajab al-Hanbali da Ibn Taymiyyah shekaru aru-aru tsakaninsu. Ibn Rajab a nan ya ce, wa muradu Shafi'i rahimahullahu ma zakarnahu min qabl, ya kawo magana Imam Shafi'i a baya, za mu kawo shi ma wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu fursa a daidai wannan lokaci, insha Allahu, kamar yadda sanarwar mu ta gabata, za mu yi takaitaccen raddi game da jahilce-jahilce da kuma ƙarairayi da kuma rashin sani da wannan yaro wanda aka fi sani da Talba, Ahmad Talba. So abin da nake so na jawo hankalin shi na farko cewar shi kwata-kwata ba a da'awar ilimi, ba a da'awar malanta. Jahilcin nan da kake da shi nan ba zai taɓa canzuwa ba sai ka zauna ka yi karatu da kyau. Kuma shi wayannan ƙarairaye da kuma kake yi da abubuwan da kake nasabta wa kanka cewar kai ka iya wani abu, wallahi ganin hauka da kuma ganin dolanci muke maka, amma kai baka sani ba. Mu ganin jahilcin naka ma ya kai intaha a wajenmu. Saboda da farko a cikin wannan maganan naka sai da ka fara ƙarya da kuma jahilci, ka nuna jahilcin ƙarara, saboda kai baka san ma malamanka ba, baka san halin malamanka, yaushe suka rayu, yaushe suka mutu ma baka sani ba. So farkon magananka kace Ibn Rajab Al-Hanbali ya rayu kafin Ibn Taymiyyah, haka kace ai. To wannan zahirin ƙarya ne da kuma jahilci, baka sani ba. Domin shi Ibn Rajab Al-Hanbali yana daga cikin ƙananun almajiran ma Ibn Qayyim al-Jawziyya. Shi ya rasu ne a shekara ta 795, ma'ana a shekara ta 795 shi Ibn Rajab ya rasu. Bayan rasuwan Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi ya rasu ne a shekara ta 751. A tsakanin su ma akwai sama da shekaru 40, shi da Ibn Qayyim ma fa. So to Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah ma a shekarun su, a tsakanin su shekara nawa ne bayan rasuwar Ibn Taymiyyah tukun Ibn Qayyim ma ya rasu? To shi wannan fa kwata-kwata Ibn Qayyim, abin nan, Ibn Rajab al-Hanbali yaro ƙarami ne ma a zamanin su Ibn Qayyim al-Jawziyya ma, yana daga cikin ƙananun almajiransa, saboda shi bai haɗu da ma Ibn Taymiyyah ba, bai ma haɗu da Ibn Taymiyyah ba. To ta ya yayi rayuwa kafin Ibn Taymiyyah? Shin ya tashi ne a cikin wannan halin nasa bayan rasuwan Ibn Taymiyyah ya koma kafin sa yayi wani sabon rayuwa, ko kuma ne kai ne baka sani ba, jahilci ne? Rayuwar malaman ka ma baka sani ba, ta wani shekara suka rayu, ta wani shekara ne suka rasu ma baka sani ba, wai da sunan wai zaka yi raddi. Dan Allah, baka san ma ta wani shekaru suka rayu, ta wani shekaru suka rasu ba. Ibn Rajab abin al-Hanbali almajirin Ibn Qayyim ne, almajiran ƙananun almajiransa, ƙananun almajiransa, bai ma haɗu da Ibn Taymiyyah ba, kwata-kwata bai haɗu da shi ba, saboda shi ya rasu ma tun daga shekara da na da wani shekara 700, shekara 795. Tsakaninsa da Ibn Qayyim ma akwai shekaru sama da 40. To Ibn Qayyim al-Jawziya shi da Ibn Taymiyyah akwai sama da shekaru 20 bayan rasuwan Ibn Taymiyyah ma tukun shi Ibn Qayyim ma ya rasu. Kaga ba su haɗu ba, ba su ma haɗu ba. To wannan shine babban ƙaryan naka da kuma jahilcin naka. Saboda haka babban albishir da nake so na baka a cikin wannan halin shine lalle lalle fa Talba ka je kai karatu.
Ka je ka sake yin karatu, saboda kwata-kwata ma baka ma hau kan layin ilimi ba. Baka hau kan layin ilimi ba. Ta ya za ka faɗi abin da baka da masaniya a kansa? Don haka ina ka samu wannan ƙarairayin, ina ka samu wannan maganganu wanda ba shi da kai, ba shi da gindi? Min aina wajadta hadhihi turathat aw turahat? Ta ina ka samu wa'annan abubuwan nan wanda ƙaza magana ne kwata-kwata ba na ilimi ba? Don haka wannan shine nukta na farko. Nukta na biyu shine maganar al-Imam, au ko kuma in ce maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya ce ni'matil bid'atu hadhihi. Ai mun ba ku tahaddi akan cewar bayan Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Kathir, ka dawo mana da wani malami magabaci wanda ya riga su rayuwa ya fassara da cewa wannan ni'matul bid'atu da cewar biɗa lugawiyya. Wannan shine abin da aka nema muku fa, duniyar Wahabiyawa fa. Ba ma kai ƙarƙashin kana daga cikin dattin almajirai da baka ma samu daman ka shiga fegen ilimi na malamai ba. Ko ba ma fegen ilimi ba, ko makarantan ilimi baka shiga ba. Har yanzu makarantan primary na ilimi wallahi baka shiga ba. To wannan fa wai kai, wannan fa wai zaka ce wai akwai wanda suka fassara da biɗa lugawiyya, ga irin su Imamu Shafi'i. Ina Imamu Shafi'i ya ce biɗa shar'iyya da kuma biɗa lugawiyya? Shi dai abin da ya ce al bid'atu bid'atani, biɗa ce biɗa guda biyu, akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau. Yace darabani, bai ce biɗa shar'iyya da kuma biɗa lugawiyya ba. Kuma wannan maganar ma raddi ne akan ku da cewar bid'an guda biyu, an kasa biɗa guda biyu. Kaga ku a wajen ku kullu bid'atin dalala, kullu kulliya. To gashi maganar Imamu Shafi'i ma da kansa ma raddi ne kare ku cewar biɗa ya kasu ga guda biyu, akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau. Me yasa ma ake cewa biɗa? Me yasa ma ake cewa biɗa? Abin da ma'aiki bai yi ba. So wannan abin da ma'aikin bai yi ban, shin babu wanda yake da kyau ne? Amma kai wai kake cewa wai duk wanda yayi muwafaka a sunna in an samu da farko, wai to in an samu a sunnan ma'aiki za a ce biɗa ne? In har ma'aiki yayi wannan aikin irin exactly wannan aikin, za a ce biɗa ne? Ba za a ce biɗa ba, sai dai a ce sunna. To abin da ma'aiki bai yi ban ba fa malamai irin su Imamu Shafi'i da sauran malamai suke cewa biɗa guda biyu, biɗa mai kyau da biɗa mara kyau. Ko yau in kai kayi abu mai kyau, in dai addini ya karɓe sa, in dai yayi muwafaka da sunna da Qur'ani cewa wannan aikin yana da kyau, to an ce biɗa mahmuda. Amma wai kake cewa wai Imamu Shafi'i maganarsa wannan ma wai shi ya ka kawo maganar Ibn Rajab al-Hanbali ka fassara, ko kuma fassaran da yayi wa maganar Imamu Shafi'i da cewar bid'atu al-bid'atu bid'atani ko kuma darabani, sai daga ƙarshe ya zo ya ce na ƙarshen biɗa lugawiya. To maganar Ibn Rajab al-Hanbali shi zaka nasabtawa Imamu Shafi'i da cewar Imamu Shafi'i shi ya faɗi cewar biɗa lugawiya. Wannan wani irin jahilci, wani irin kuma wani irin karantarwa ne fi sabilillah. Wannan wani irin karantawa ne? Fassaran wani malami zaka nasabtawa wanda shi ya faɗi wannan maganar, ko kuma wanda ya kawo wani ƙa'idarsa, shi ya bar wannan ƙa'idar nasa, wani malami maga abin daga baya ya zo ya fassara da cewar ai abin da wani ya abin da wani ya faɗa na ƙarshen yana nufin biɗa lugawiyya. To wannan ne zaka nasabta wa shi ainihin wanda ya yi magana? Aga ibn abin Imamu Shafi'i bai ce biɗa lugawiyya ba. Babu, in akwai shi ka kawo mun kafin nan da ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1 na dare, kafin mutane su faɗi su yi bacci. Ina jiran ka muƙabala, in ka isa ka amsa, ka fito fejin ka ce na amsa wannan muƙabalar, mu zauna da kai ka kawo maganar imamun abin nan Imamu Shafi'i da ya ce cewa wannan biɗar lugawiyya ce. In akwai ka kawo mun. Wallahi duk duniya za ka yi ba za ka samu, duk duniyar ilimi, tun daga shi abin nan Sayyidina Umar da ya faɗi wannan maganar zuwa Ibn Taymiyyah, ka kawo min da almajiransa, ka kawo min wani magabaci da ya ce wannan biɗa lugawiyya, ka kawo min dan Allah. Wannan maganar tahaddi fa zuwa duniyar ilimi fa muke magana, ba wai duniyar jahilci ba irin ka, ba wai duniyar rudi irin ka ba fa. Saboda haka da'awa ba da haka ake yi ba, da'awa da insafi da adalci da ilimi. Ya kamata ka shiga har yanzu ka yi bahasi, ka san ilimin, ba wai da'awa za ka yi ba. Kai jahili nan jahili ne na ƙarshe.
In ka isa, gani na ina zaune, wallahi ina jiran ka. Kai, na ma canza cewar ƙarfe 8 kafin nan da ƙarfe 2 na azahar, la'asar, magariba, isha'i, har zuwa dare ina jiran ka mu zauna da kai muƙabala akan wannan maganar, in ka isa. Kaga wannan magana ce na ilimi ake magana, magana ce na malamai ake magana, ba wai magana na jahilai irin ka ba. Saboda haka kasancewar Ibn Rajab al-Hanbali ya rayu ne bayan Ibn Taymiyyah ma da shekaru kusan 100 ya rayu. Kaga tsakaninsa da Ibn Rajab, abin nan, Ibn Qayyim al-Jawziyya ma akwai shekaru sama da 40. So Ibn Rajab, abin nan, Ibn Qayyim al-Jawziyya ma shi ma tsakaninsa da Ibn Taymiyyah ma akwai shekaru sama da 20 da wafati. To wa'annan shekarun ina ka zuba su? Ko zaka miyar da shi ne ya rayu kafin Ibn Taymiyyah? Zaka miyar da shi baya ne ya rayu da Ibn Taymiyyah, ko kuma ya rayu kafin Ibn Taymiyyah? Kaga wannan ma ba baka isa ba, ko wannan ma ba magana hankali ma ba. Dan haka Talba, ka je ka karatu, na baka karatun kyauta, ka je ka shiga littattafan siyar, littattafan sira, ka je ka samu wa'annan abin da na faɗa maka. Idan ka shiga a cikin Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi ma za ka samu wa'annan tarihin na malaman nan gaba ɗaya. Ba zan kai kama zuwa wa'yansu malamai ba. Saboda haka wannan jahilci ne a sunan raddi, ruɗi ne da kuma wawanci da kuma ƙarya ƙarairayi. Saboda haka wai me kaki ne wai da zamana na muƙabala? Me kaki, me kake jin tsoro? Wani tsoro kake yi, kake ji wajen mu zauna da kai muƙabala? Kaga kai kana da awar ka iya wani abu, kai kana da awar kai almajirin malamanka ne. To ka fito mana mu yi magana da ilimi, ba wani zagi. Ni in na zauna da kai muƙabala fa, wallahi tambaya zan maka ka amsa min, kai mun tambaya na amsa maka, in ka isa. Kaga wannan maganar kai ka faɗe sa, gashi ina da maganarsa, ina da clip naka. Eh? Kana ta gudu a muƙabala, amma jahili kullum da sunan wannan zaka yi wa malamai raddi. Saboda haka ƴan uwa, ku gane wa'annan ire-iren wa'annan yaran, ƙazaman yaran nan da ba su ma shiga hanyar ilimi ba su yi magana a cikin ilimi, ku lura da su. Wallahi dattin malamai ne wanda za su ruɗe ku, za su je su sa ku a kofan wuta. Du'atun ala abwabi jahannama, in da'awa ne zuwa kofan wuta. Saboda haka kai kayi magana, duk magananka warware kanka kake yi, duk magananka kana kama kanka da kanka ne. Ka saurara dan Allah, ka samu zama har yanzu da ka saurara abin da ka faɗi a jiya. Ka samu zama kawai ka saurara, ka sa wannan kaset ɗin da ka kunna ka ji, saurara abin da ka faɗa. Kai ma za ka san cewar ashe ruɗani ne kai, ruɗi ne da kuma jahilci da hauka da kuma warware kai ne, kana ta warware kanka. Idan haka ne, me yasa kuke cewa mutane yan biɗa? Har ma kun san cewar kun yadda cewar malamai sun ce biɗa abin albida'atu bid'ata ne, biɗa mahmuda da kuma biɗa madhmuma. Ai mu ma mun ce biɗa guda biyu ne, akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau, amma ku kun ce kullu bid'atin dalala. To in dai ba ma wannan topic din muke ciki ba yanzu, topic ne akan biɗa da aka ce lugawiyya, bid'ar lugawiyya da malaman ku suka fassara, almajiran ku da kuma Ibnu Taymiyya da shi da almajiransa suka fassara. Wannan fa ni nake kalubalantan ku akan cewar wannan maganar waye ne ya faɗi da cewar biɗa lugawiyya tun daga bayan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, tun daga bayansa zuwa khalifofinsa da kuma zuwa salaf, malaman fudu na mazhaba, zuwa ƙasa da su gaba ɗayansu, tun daga shekara 700 ɗin da na faɗa zuwa saman sama. Ka kawo mun malami ɗaya da ya ce wannan biɗa lugawiyya ake nufi da maganar al-imam ko kuma abin nan, maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da cewar ni'matil bid'atu hadhihi. Saboda haka jahilci ne da kuma rashin sani da kuma rashin ilimi da kuma karambani, wanda abin da baka sani ba ka za ka sa kanka. Wannan kaɗan daga cikin abin da baka sani ba ka sa kanka, illar da zai kawo maka shine rashin sani da kuma warware kanka da kuma faɗi abin da ba haka ba, faɗi abin da malamai ba su faɗa ba, faɗi abin da malamai ba haka suka nufi ba, kuma ka faɗi abin da kwata-kwata ma ba ma yana kan wannan hanyar ba. Kake cewa Ibn Rajab ya rayu kafin Ibn Taymiyyah. Kaga wannan zahiri ƙarya ne da kuma babu a cikin ilimi da kuma babu a cikin littattafai. Kuma kowa ya san cewar Ibn Rajab almajirin Ibn Qayyim ne, Ibn Qayyim almajirin Ibn Taymiyyah ne. To Ibn Qayyim ƙananan almajiran sa fa Ibn Rajab ibn al-Hanbali. Saboda haka Wannan shine kaɗan daga cikin saƙon da nake so na isar maka, amma na ajiye maka sako na ta yin muƙabala kafin nan da wayewan gari. Kai, har shekara zan biyo ka, wallahi nan da shekara ina jiran ka. Duk daren Allah sai na maka raddi, duk daren Allah sai na neme ka zuwa muƙabalar wannan matsalar da kuma sauran matsalolinka da za mu yi magana, wanda yana nan shi ma ina ajiye su, na ajiye su, na tanada su. Matsalanka na hawadis nan har yanzu na tanada shi, na ajiye for the reserve. In ka zo shi ma za mu sa mu yi tajdidin sa, mu zauna da shi da kai. Don haka ƴan uwa, wallahi ku sake farfado da kanku, ku san waye ne za ku saurara. Kada ma ku kula da su wa'annan, ko a cikin ƙarƙashin tafin ƙafanmu ba su isa su zauna a cikin ilimi ba. Wallahi ko a ƙarƙashin kafa na bai isa ya zauna yayin magana ta ilimi ba, ballantana yayi wa malamai sharri, yayi wa malamai ƙarya, yayi wa malamai ƙazafi da abin da ba su faɗa ba da kuma abin da ilimi bai abin nan bai faɗa ba. Don haka wannan shine kaɗan daga cikin sako da nake so na isar maka. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.